Muhibba ita ma waje ta yo da gudu, duk ta bi ta ruɗe. Kicibis suka yi da mahaifiyarta, ita ma a gigice ta fito daga falon da ta ga shigewar Abdulmajid a bakin ƙofar falon. Muhibba, lafiya kuwa? Mai ya faru? Naga Abdulmajid ya shiga ɗakin ku da gudu. Wallahi Umma, ni ma ban san mai ya gani ba. Muna cikin magana ya fito a guje. Muhibba ta ce a daidai lokacin da take ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin su tana, Abdul, lafiya, mai ya faru ne? Abdulmajid da saboda tsaba tsorata da ya yi, dan a yau aljanna ta fi masifar bashi tsoro. Ɗan fitsari ya saki a jikinsa, ya haɗa gumi, in ban da rawa babu abin da jikinsa yake. Sai da Muhibba ta ƙara ƙwanƙwasa ƙofar ya tuna ashe a gidansu Muhibba yake. Wani irin kunya da tsoro ne ya ƙara rufe shi. Ya kalli jikinsa da ya jiƙe da fitsari. Muryar Malam Hashimu ne ya dawo da shi daga tunanin da yake, dan Maryam ƙofar gidansu ta tafi ta gaya mishi abin da ke faruwa. Abdulmajid kunya ce ta ƙara rufe shi, ya kasa buɗe ƙofar dan fararen kaya ne a jikinsa. Suna ganinsa za su san yayi fitsari. Abdulmajid, ka buɗe ƙofar mana, mai ya faru ne? Malam Hashimu ya ce yana ƙara buga ƙofar. Buɗe ƙofar ya yi a hankali, ya yi waje da gudu. Malam Hashimu ya rufa mishi baya. Muhibba salati ta saki tana, Umma, na shiga uku, ko dai Abdul ya gamo yayi? Maryam ita ma bayan su tabi tana salati, don ita ma Abdulmajid ya tsorata ta, don ta rasa mai yasa shi gudu. Abdulmajid na ƙoƙarin hawa mashin ɗinsa, Malam Hashimu ya riƙe shi ya ce, Abdulmajid, lafiyarka kuwa? Mai yake damunka? Mai ka gani da ya tsorata ka haka? Da sauri ya ce, wallahi wannan aljannar ce ta sako ni a gaba, duk inda na yi sai na ganta. Na rasa mai yasa take bibiya ta. Tun jiya ta hargitsa ni, ta hana ni zaman lafiya, duk da ba ni na buɗe mata ƙofar ba. Na rasa yadda zan yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aljanar ka gani ka gudu? Malam Hashimu ya ce a tsorace. Eh wallahi, yanzu haka ma tana gidanku, ya ce yana ƙoƙarin tayar da mashin ɗinsa. Muhibba a gigice ita ma ta fito waje, don gaba ɗaya Abdulmajid ya ruɗa ta. Hangosu da ta yi da Malam Hashimu ne ya sa ta fasa ƙarasawa wajensu. Abdulmajid kuwa hango Muhibba da ya yi a ƙofar gida ne ya sa ya ja mashin ɗinsa da gudu ya tafi, dan yana jin kunyar ƙaryar da ya mata. Bin shi suka yi da kallo, Muhibba ta ƙarasa gurin Malam Hashimu da ya daskare a tsaye. Baba, wai me ya ce ma ya tsorata shi ne? Muhibba ta ce cikin tashin hankali. A jiya zuciya Malam Hashimu ya ce, Muhibba, kuna cikin tashin hankali ke da mijinki, kuna buƙatar taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, wai me ya ce ma? Ko shi ma aljanar ce take tsorata shi? Muhibba ta ce hawaye na zubo mata. Zo mu shiga cikin Muhibba, maganar ba ta tsayuwa ba ce. Malam Hashimu ya ce yana shiga ciki. Bayan sa Muhibba ta bi da saurinta don ta matsu ta ji abin da ya tsorata Abdulmajid. A tsakar gida suka zauna, Maryam ita ma ta matsu ta ji abin da ya tsorata Abdulmajid. Don har ɗakin da suka zauna ta leƙa ba ta ga komai ba. Magana Malam Hashimu ya fara yi bayan ya goge gumin fuskarsa. Maryam, Abdulmajid da Muhibba na buƙatar addu'a don sun haɗu da sharrin aljanu. Ba iya Muhibba aljanar ke tsoratawa ba, har da Abdulmajid. Yanzu ma haka ita ta tsorata shi, shi yasa kika ga ya gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhibba da Maryam suka ce a tare. Baba, yanzu har Abdulmajid aljanar ke tsoratawa? Ce min fa yayi jiya lafiya lau yayi bacci, babu abin da ya gani. To haka da ya ce, jiya bai runtsa ba, duk inda yayi sai ya ga aljanar. Malam Hashim ya ce yana kallon ɗakin da suka zauna dan gani yake kamar aljanar tana ciki. Yanzu malam, menene abun yi dan ba mu ga ta zama ba? Ai yanzu nan zan je in samu Malam Isa mu yi magana, dan dole sai an samu malamai sun taya mu da addu'a. Allah ya raba su da sharrin aljanar, idan ba haka ba haka za ta ci gaba da bibiyar su. Dan Allah dubi yadda Abdulmajid ya firgice. Dole Muhibba ta dawo gida, dan abin da zai firgita irin Abdulmajid ba ƙaramin abu bane. Malam Hashimu sunan Muhibba ya kira da ke ta riskar kuka, ya ce, Muhibba, duk yadda aka yi har yanzu kina nan da jin wannan waƙe-waƙen naki da na hana ki. Kina zama babu ɗankwali a kanki, kina shiga banɗaki babu addu'a a banɗaki. Dan matuƙar kina nan da wannan halin da na san ki da shi, dole aljanu su dame ki. Muhibba ɗagowa ta da sauri tana kallon Malam Hashimu, dan duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Dan hasali ma in za ta shiga banɗaki da waƙa take shiga. Wayarta kuwa kullum cikin rashin caji yake sabida jin kiɗa. Ita da ɗan kwali kuwa dama sai dai in za ta je anguwa. Ita ma tunani ta hauyi, yanzu akan waɗannan 'yan dalilan sai aljana ta sako ta a gaba. Bata ga arna da ke yawo ba ɗan kwali, ga ƙarin gashin da suke yi, suke shiga banɗaki su fito, sai ita aljanar za ta takurawa? Ita bai ta yadda akan haka aljanar ke takura mata ba. To Abdulmajid da ta takurawa fa?
Shi kiɗan yake ji ko ɗan kwali shi ma zai sa ya ɗaura kansa. Sam bata yadda wannan dalilin ne yasa aljanar take bibiyar su ba, mugunta ce kawai. Nasiha shi ma Malam Hashimu ya yi mata na in ta san duk abin da ya zayyano tana yi to ta daina, don duk hanyoyi ne na aljanu za su iya takurawa mutum. Ɓangaren Abdulmajid kuwa yana zuwa gida bai zarce ko ina ba sai banɗaki, don Allah Allah yake ya ƙaraso gida. Sai da ya samu minti 10 a banɗaki kafin ya fito. Wajen mahaifiyarsa ya nufa da ke falo a zaune tana kallo. Sallamar da ya yi ne ta amsa ta zuba mishi ido har ya zauna. Ganin shi ta a wani hargitse. Jin ta ce, Abdulmajid lafiya kuwa na ganka haka, ya su Muhibbar? Umma na fa lafiya, aljana ce ta sako ni a gaba, na rasa mai na yi mata. Yanzu ma da na je gidan su Muhibba sai da ta biyo ni. Ban san mai na yi mata ba. Ni ba ni na buɗe mata ƙofa ba, amma ni ta sako a gaba. Yanzu a haka zan na tafiya tana tsorata ni. Sai dai kawai a ga ina gudu sai ka ce mahaukaci, dan babu wanda yake ganin ta ne sai ni kaɗai. Abdulmajid ya ce cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Hafsa shiru ta yi ta kasa magana dan abun yanzu ya wuce tunaninta. To wai me yasa aljanar ta daina bibiyar Muhibba ta koma tana bibiyar Abdulmajid? Kwantar masa da hankali ta yi ta ce ya bari abbansa ya dawo, za su nemi malami su yi mishi bayanin abin da ke faruwa. Abu kamar wasa ya zama gaske dan babu dama Abdulmajid ya fita sai an ga ya dawo da gudu. Don duk inda ya yi sai ya ga aljana. Daidai da makaranta da ya shiga don ya koyar da ɗalibai sai da ta biyo shi. Yana tsaka da koyar da mathematics ya hango ta cikin ɗaliban, wannan karin a siffar yara ta bayyana. Abdulmajid bai san lokacin da ya wurgar da chalk ɗin hannunsa ba ya sa gudu. Ɗaliban kuwa ganin malamin su ya ɗiba a guje ya sa su ma suka rufa mishi baya. Makaranta tuni ta hautsi ne, ɗalibai suka ringa turkar gudu a bakin titi. Jama'ar gari hankalinsu ya tashi da suka ga yadda ɗalibai da malamai ke zuba gudu a bakin titi. Abdulmajid da ƙyar ya ƙarasa gida, yana shiga gidan ya ga aljanar a bakin ƙofa a tsaye. Ja da baya ya fara yi yana, wai mai na yi miki kike bibiya ta? Mai kike so a wajena? Mai yasa kike son ki cutar da ni? Wani mahaukacin dariya ta kwashe da shi cikin yanayinta na ban tsoro ta fara nufar shi tana,
Abdulmajid, baka ga komai ba tukuna, ba dai ka iya wulaƙanta mutane ba? Zan koya maka hankali, gobe idan ka ga wani ba za ka ƙara marmarin wulaƙanta shi ba. A haka zan ta bibiyar ka har sai ka kusa zaucewa.
Abdulmajid faɗuwa ƙasa yayi sumamme sakamakon ganinta da yayi a kusa da shi. Ƙarar faɗuwar Abdulmajid da su Malam Isa suka ji ne yasa suka yo hanyar waje da gudu. A bakin ƙofa suka ga Abdulmajid a kwance, salati suka yi, Malam Isa ya sauri ya ɗago shi yana kiran sunansa. Hafsa da sabida gigicewar da ta yi, bokitin ruwa ta kinkimo ta fara watsa mishi. Dogon ajiyar zuciya Abdulmajid ya ja, ya buɗe idonsa a hankali. Kuka ya fashe da shi yana, na shiga uku na lalace. Abba, aljanan nan tana so ta zautar da ni, ni da mai taɓin hankali babu maraba. Ta ce na mata wulaƙanci, a haka za ta ta bibiya ta. Abba, dan Allah ku taimaka min, ku raba ni da ita. Abdulmajid ya ce yana ƙara fashewa da kuka. Hafsa da tunda Abdulmajid ya fara magana ita ma take kukan dan tausayin ɗanta take ji. Jarumi irin Abdulmajid ya biya rame ya susuce kamar ba shi ba. Magana ta fara tana, Malam, dan Allah mu kai Abdulmajid gun wani malami. Ba sai mun jira dawowar Malam Saminu mai ruƙiya ba. Idan muka ce za mu yi ta jiransa, ba mu san ranar dawowarsa ba. Gashi aljanan nan kullum sai ta tsorata shi. Ba dama ya fita sai ya dawo da gudu. In bai suma ba zai tafi banɗaki. Wannan masifar da mai ta yi kama. Hafsa ta ce tana ƙara fashewa da kuka. Hafsa, ba za ki gane ba. Malam Saminu mai ruƙiya shine kaɗai zai iya raba Abdulmajid da aljanar da ke bibiyarsa. Dan yana aiki da aljanu. Amma duk inda za mu je sai dai a ci kuɗinmu. Yanzu kin ga Malam Jamilu da ya zo ce min yayi na kawo 20,000 ya raba shi da aljanar. Dan ta aure shi, ki ji fa. Amma idan wajen Malam Saminu mai ruƙiya muka kai shi, kuɗin sadaka kawai za mu bashi ya kuma raba shi da aljanar. Tunda kin san shi yayi wa Aina addu'a ta samu sauƙi. Malam Isa ya ce cikin tsananin damuwa. Hafsa share hawayen da ya zubo mata ta yi ta ce, to shikenan malam, yanzu yaushe zaka koma gidan Malam Saminu mai ruƙiyar ka duba ka ga ko ya dawo? Ai ba sai na je gidansa ba, ina da nambansa, zan kira shi na ji yaushe zai dawo. Abdul, tashi mu shiga ciki kaji? Insha Allahu za mu raba ka da aljanar. Malam Isa ya ce yana miƙa Abdulmajid hannu da ya yi shame-shame a ƙasa yana zubar da hawaye. Abdulmajid miƙewa ya yi suka shiga ciki. Jin ana kira-kirayen sallah ne ya sa ya je ya alwala ya nufi masallaci.
Don tun daga lokacin da aljana ta sako shi a gaba ya daina wasa da sallah. Muhibba kuwa tun daga lokacin da Abdulmajid ya zo gidansu ya tafi, take ta kuka gaba ɗaya, ta rasa mai ke mata daɗi. Ta rasa mai yasa aljana take bibiya ta ita da Abdulmajid. Laifi ne don ta taimaka mata? A haka Muhibba ta wuni tana kuka, sai da ta ga ba kukan shine mafita a gare ta ba. Addu'a ya kamata ta dage ta ringa yi. Na Allah ya raba su da aljanar, ya kare su daga sharrinta. Da wannan tunani Muhibba ta dage da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya raba su da aljanar da ke bibiyar su. A yau kwana 4 kenan rabanta da Abdulmajid, ko a waya ba ta samun sa. Hakan kuwa ba ƙaramin damun ta yake ba. Shawara ta yanke za ta je gidansu ta ji ko lafiya. Karfe 3 na rana ta nufi banɗaki ta yi wanka, ta ɗaura alwala. Ta fito ta zo gaban madubi ta fara shiryawa, don so take tana idar da sallar la'asar ta tafi gidansu Abdulmajid. Tana cikin shafa hoda ta hango wannan aljanar a bayanta, ta zuba mata ido tana kallonta. Muhibba duk da ta tsorata da addu'o'in da ta ringa yi a zuciyarta, ta daure ta fara magana, don ta sha alwashin in dai aljanar ta ƙara bayyana ba za ta gudu ba. Za ta tsaya ta tambaye ta mai take so a wajensu take bibiyar su. Cikin jarumta da rashin tsoro, Muhibba bakinta ɗauke da ayatul kursiyu ta juya. Abin mamaki ba ta ga aljanar ba, amma da ta juya ta kalli madubin, aljanar nan ne a tsaye. Bata tsorata ba, ta ce, "Me yasa kike bibiya ta ni da mijina? Mai muka miki? Laifi ne da na taimaka miki?" Murmushi aljanar ta yi, ta ƙara zama abun tsoro. Haƙoranta mai kama da na allura ya bayyana. Cikin muryar da ta fi kama da saukar aradu ta fara magana.
Baki min komai ba Muhibba, laifin mijinki ne ya shafe ki. Ba ni da niyyar in cutar da ke, hasali ma son ki nake yi, don gashinki na burge ni. Waƙoƙin da kike sawa a waya yana sa ni nishaɗi. Don abin da ke kawo ni gidanki kenan. Ba abin da ya fi burge ni da ke kamar in kika shigo banɗaki na ga kina ɗan wanka gashinki a buɗe. Ni son ki nake yi. Mijinki ne dai ya min laifi domin ya wulaƙanta ni, ya mare ni a kan na ce ina son shi. Ya kore ni don na je bara, ya zage ni don na je gidansu neman taimako, don haka sai na rama abin da ya min.
Muhibba da jikinta ke rawa saboda muryarta ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Tambayarta take so ta yi mai Abdulmajid ya mata ta ɓace. Addu'a ta yi, ta ci gaba da kwalliyarta. Karfe 4 saura ta fito daga gida ta nufi gidan su Abdulmajid. A tsakar gida ta same su a zaune, Abdulmajid na kwance a kan tabarma yana jin karatun Ƙur'ani. Malam Isa da Hafsa na daga gefensa. Sallamar da ta yi ne suka amsa. Abdulmajid ya ɗago yana kallonta, don a yanzu haka ita yake tunani, don ya yi missing ɗinta sosai, amma ba dama ya je gidansu, don yana fita aljanar za ta kunyata shi, ta sa shi gudu a bakin titi ko ta sa shi sakin fitsari a wando. Muhibba durƙusawa ta yi tana gaishe da su Malam Isa, idonta akan Abdulmajid da ya tsura mata idanu. Gani ta yi ya biya rame kamar ba shi ba, take ta ji hawaye na neman zubo mata saboda tausayinsa da ya rufe ta. Wai Abdulmajid ɗinta da baya tsoro baya son wargi, shi ne ya zama haka abin tausayi. Amsa gaisuwarta su Malam Isa suka yi suna tambayar ta ya mutanen gidan. Ce musu ta yi lafiyar su kalau, dama ta ji Abdulmajid shiru ne kwana biyu, shine ta ce bari ta zo ta ga ko lafiya. Ashe ma ba shi da lafiya, don duk tunaninta Abdulmajid ba shi da lafiya. Hafsa cewa ta yi, ina fa lafiya, aljana ta sako Abdulmajid a gaba tana neman zautar da shi. Tausayin Abdulmajid ne ya ƙara rufe Muhibba, ta ce musu ba a banza aljanar ke bibiyar Abdulmajid ba, laifi ya mata. Zaro ido suka yi suna kallonta. Abdulmajid ya yi sauri ya zauna yana tambayar ta wani laifi ya yi wa aljanar da za ta sako shi a gaba. Ajiyar zuciya ta sauke ta fara ba su labarin abin da aljanar ta gaya mata. A ƙarshe ta ce, Abdulmajid, za ka iya tuna wacce kamara don ta ce tana son ka? Za ka iya tuna wacce ta zo bara gidanku ka kore ta? Za ka iya tuno wacce ta zo neman taimako ka zage ta? Shiru Abdulmajid ya yi yana tunanin wa ya taɓa mara don ta ce tana son shi, sai da ya yi tunani mai zurfi kafin ya tuno ya taɓa zabga wata mari da ta dage tana son shi. Lokacin da Abdulmajid yake zuwa High Institution. Ɗan gayu ne na ƙarshe, yana mugun ji da kansa, gani yake ya fi ƙarfin 'yan matan makarantar, don a ganinsa babu ajinsa a cikinsu. Don ba laifi 'yan mata suna son shi, hakan ne ya sa ya ɗora wa kansa girman kai, Yake wulaƙanta 'yan mata. Abokanansa sun yi ta yi mishi wa'azi. Wata rana suna zaune a ƙarƙashin bishiya suna hira da abokansa. Ɗaya daga cikinsu yake ba su labarin yarinyar da yake so a ajinsu. Abdulmajid dogon tsaki ya ja ya ce wa abokin nashi, ya yi asara, ya rasa wacce zai so sai wannan baƙar halittar mummuna. Aljana ta fito shawaginta tana saman bishiya tana jin su. Jin abin da Abdulmajid ya ce ne ya sa ta rikiɗe ta koma mutum a mummunar sifa wanda saboda muninta ba za ka so ka ƙara ganinta ba. Ga ta baƙa wuluk. Tahowa ta yi daga nesa ta nufi inda suke. Abokanansa kuwa dama suna da kallon mata. Hangota da suka yi ne daga nesa ne yasa suka fara gulmarta, suna cewa ba su taɓa ganin mai muninta ba. Duk abin nan da suke yi Abdulmajid bai ɗago ba, yana dai jin su. Ganin da suka yi wajen su ta nufa yasa suka ja bakinsu suka yi shiru, suna mamakin wajen wa za ta zo. Tana isa wajensu ta saki murmushi tana gaishe su. Kasa amsawa suka yi sakamakon tozali da suka yi da haƙoranta jajaye da ya ƙara wa fuskar ta muni. Sagir ne ya ƙarfin hali ya amsa gaisuwarta yana tambayar ta mai take nema a wajensu. Murmushi ta ƙare ta ce wajen Abdulmajid ta zo. Abdulmajid ɗagowa ya yi da sauri don duk abin da ake kansa a sunkuye yake. Tozali da ya yi da fuskar ta ne ya sa ya ji wani zafi a zuciyarsa. Don a rayuwarsa ya tsani mummuna. Gani ya yi ma ta raina mishi hankali. Ya ma za a yi ta ce wajensa ta zo? Cikin haɗa rai ya ce mata lafiya take neman shi? Ba ta da wani ɓata lokaci ba ta ce mishi san shi take yi. Abokanan Abdulmajid ƙyalƙyalewa suka yi da dariya da suka ji abin da ta ce, don sun san Abdulmajid ya tsani mummunar mace. Dariyar da suka yi ne ta tunzura Abdulmajid ya zabga mata lafiyayyun mari guda biyu. Ya ce shi sa'arta ne da za ta ce tana son shi. Zagi ya rufe ta da shi, aljana ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Zaginta ya ci gaba da yi kamar zai dake ta, dama abokanansa na riƙe shi. Miƙewa ta yi ta goge hawayenta ta ce, dan ta ce tana son shi shine zai mare ta? Ɗaga hannu ya yi zai ƙara marinta, su Sagir suka yi sauri suka riƙe mishi hannu. Girgiza kai ta yi ta ce, ya je zai gani. Da zagi ya bi ta har ta bar gurin. Tun daga lokacin aljanan nan ta ringa zuwa wa Abdulmajid a siffar mutane, yana wulaƙanta ta. A almajira ta je gidansu, yana tsakar gida yana cin abinci. Almajira ta ringa zabga bara tana a taimake ta da na abinci, yunwa take ji. Sai da ta kai minti 30 tana bara, Abdulmajid ko ɗagowa bai yi ya kalle ta ba. Ganin da ya yi ta cika mishi kunne da bara ne ya sa ya miƙe a fusace. Ya kore ta yana ce mata mayya, sai ka ce dole? Aljana kuwa ta ƙara zuwa gidansu da daddare yana zaune a ƙofar gida, wato ta zo neman taimako. Wai ba ta da kaya a taimaka mata. Ganin Abdulmajid bai kula ta ba ne yasa ta fara ƙoƙarin shiga gidan. Tsawa ya daka mata ya ce mata ajiya ta ba wa mutanen gidan. Zagi ya rufe ta da shi na uwa da uba ya kore ta. Aljana kuwa tana tafiya ta sha alwashin sai ta rama abin da Abdulmajid ya mata. Ita ma ta zautar da shi wannan kenan. Da sauri Abdulmajid ya ce ya tuno wacce ya taɓa zabgawa mari. Girgiza kai Muhibba ta yi ta ce mishi to ba mutum bace aljana ce. Salati su Malam Isa suka yi suna sun shiga uku. Abdulmajid kuwa jikinsa ya fara rawa dan ya tuna ta ce ya je zai gani. Muhibba ƙara tambayar shi ta yi ko ya tuna almajirar da ta zo bara da kuma wacce ta zo neman taimako. Abdulmajid sai da ya yi tunani mai zurfi ya ce ya tuna. Nan ma Muhibba ta ce mishi aljanar ce. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, ya ringa kuka yana da na sani. Malam Isa kuwa jin faɗa ne tsakanin mutum da aljanne ya sa ya suru wayarsa ya kira Malam Saminu mai ruƙiya. Malam Saminu mai ruƙiya ya ce mishi dawowarsa kenan daga ƙauye. Ai da sauri Malam Isa ya ajiye wayarsa ya ce musu su zo su tafi wajen Malam Saminu mai ruƙiya. Ba su ga ta zama ba, a haka suka dugunzuma suka nufi gidan Malam Saminu mai ruƙiya. Ba su samu ganinsa ba sai wajen magariba. Suna zama ya ce su je su yi alwala su dawo. Dukansu alwala suka yi, Muhibba kuwa sai addu'a take, Allah ya sa ya iya musu tsakani da aljanar. Bayan sun zauna, ya bi Abdulmajid da kallo, gyaran murya ya ce ya san mai ke tafe da su. Don aljanar ta riga su isowa wajensa ta gaya mishi duk abin da ya faru. Don haka ta ce ya cire hannunsa a lamarin, don sai ta ɗau fansar wulaƙancin da ya yi mata. Salati suka yi gaba ɗaya, Abdulmajid kuwa ya saki tusa. Kuka ya sa yana ya taimaka ya ba ta haƙuri. Ya daina ya tuba ba zai sake ba. Malam Isa da Muhibba ma roƙon Malam Saminu mai ruƙiya suka ringa yi, suna ya taimaka musu ya ba ta haƙuri. Malam Saminu bai ce komai ba ya tashi ya shige ɗakinsa sai da ya samu minti 40 kafin ya fito.
Ce musu yayi ya samu ta haƙura da ƙyar, amma ta ce bata haƙura gaba ɗaya ba, za ta rama nan gaba, yanda masu hali irin nashi za su daina. Amma ta ce insha Allahu ba za ta ƙara bibiyar su ba. Abdulmajid hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba da ya ji abin da Malam Saminu ya ce. Magana yake so ya yi, Malam Saminu ya dakatar da shi ya ce ya yi iyayensa, don haka ya je su dage da addu'a. Wannan kuma ya zame masa darasi. Addu'o'i ya ba su da shawarwari na hanyar da za su bi su nisanci kansu da aljanu. Godiya Malam Isa ya mishi, ya ba shi sadaka suka fito. A taƙaice washe gari Abdulmajid ya je gidansu Muhibba ya ɗauko ta bayan dogon nasihan da iyayen Muhibba suka musu. Dan Muhibba ta gaya musu komai, suka nufi gidansu. Suna isa, Muhibba ta duro daga kan mashin ta nufi gidan Suraya dan ta yi missing ɗinta sosai. Suraya da ke banɗaki tana wanka ta bar ƙofar banɗaki a buɗe, dan tun daga lokacin da su Muhibba suka tafi gidansu take cikin matsanancin tsoro. Ko an ƙwanƙwasa ƙofa ba ta buɗewa, sai ka yi magana ta san wanda ke ƙwanƙwasa ƙofa. Da yake Muhibba ta ƙagu ta ga Suraya, buga gidan ta ringa yi da ƙarfi. Tuna Suraya ta wurgar da soson hannunta ta ɗiba a guje ta yi ɗaki. Ta mamanta tsirara take ta fara wa innahu Sulaimanu, sai da ta ji muryar Muhibba ta buɗe mata, sannan ta ɗaura zani ta je ta buɗe ƙofar. Rungume juna suka yi suna murnar ganin juna. A tsaitsaye Suraya ta ringa bata labarin abubuwan da suka faru da bata nan, da irin gudawan da Abdulmajid ya zo ya yi a gidansu. Muhibba in banda dariya babu abin da ta ringa yi, tana riƙe ciki. A nan ita ma ta bata labarin abin da ya sa aljanar take bibiyar su. Surayya tsoro ne ya kama ta, tana Allah ya kare su daga sharrin su. A daren Abdulmajid ango yake sak, dan ya darje Muhibba kamar kayan wanki. To an kwana biyu ba a haɗu ba. Tun daga lokacin Abdulmajid baya wasa da sallah da tashin dare. Muhibba kuwa kullum kanta a ɗaure tana jin karatun Ƙur'ani. Bayan shekara 2 Muhibba na asibiti tana naƙuda. Abdulmajid hankalinsa ya biya tashi, sai kai da kawo yake yi. Dan tun cikin Muhibba na ƙarami Allah ya jarabce shi da son cikin. Bayan awa 1 da rabi aka shigar da Muhibba. Nurse ta leƙo ta ce Abdulmajid ya zo ya ga jaririyar matarsa ta sauka lafiya. Da sauransa ya nufi ɗakin har yana neman ya yi tuntuɓe. Suraya na biye da shi a baya. Gani ya yi Muhibba ta kau da kanta ba ta kallon inda jaririyar ke kwance. Bai kawo komai a ransa ba, ya nufi inda aka kwantar da jaririyar. Abin da ya gani ne ya sa ya ja da baya. Jaririyar baƙa ce, irin baƙa ƙirin ɗin nan. Ga ta ƙaton kai ne da ita. Muni iya muni wannan jaririyar ta haɗa. Cikin tashin hankali ya ɗago zai yi magana, Muhibba ta yi sauri ta ce ya yi shiru. A nan ta tuna mishi abin da aljanar ta ce na za ta rama. Shiru ya yi bai ce komai ba. A taƙaice duk wanda ya ga jaririyar da Muhibba ta haifa sai ya girgiza. A haka aka lallaɓa aka yi suna. Muhibba ta ci gaba da kula da jaririyarta don ita bata ƙi jaririyarta ba. Abdulmajid kuwa shi ma haka ya ringa ririta jaririyar don ya san abin da ya shuka shi ya girba. Haka Muhibba ta ƙara haihuwa yara huɗu amma kyawawa. Zainab ce dai ta bambanta a cikinsu, wato ta farin, don muni kamar a yanka a ɓoye. Abdulmajid kuwa tun daga lokacin ya daina wulaƙanta mutane, duk wannan zafin kan babu. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Daga Taimako, wanda Sadanaf ta rubuta, sai ni Najib Ishaq Sale da na karanto muku shi. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku game da wa'azantar da ku da kuma ilmantar da ku. Duk da labarin nan true life story ne, wato abun ya faru da gaske, amma na yi imani Sadanaf ta baje basirarta wajen tsara shi don ya yi daɗi. Kuma saƙon da take son isar ma jama'a ya ishe su ta hanyar da za su ji daɗin fahimta. Tabbas duniya makaranta ce. Abdulmajid ya haɗu da babban karatu mai kyakkyawan darasi na sharrin wulaƙanci. Dama haka rayuwa take, ka zauna kana wulaƙanci babu ji babu gani. Insha Allahu wata rana sai Allah ya haɗa ka da gabanka tun a duniya. Allah Ubangiji ya karrama ɗan Adam a cikin dukkan halittun da ya yi na duniya. Kai waye da zaka wulaƙanta shi kuma ka yi tunanin Allah zai barka a haka? Ya kamata mu saka hattara a rayuwarmu, musamman haɗuwan nan da muke ta social media, wanda ba sanin juna muka yi ba, ba mu san da wa muke zaune ba, wata rana wani zai maka yanzu ko nan gaba. In Allah ya haɗa ka da mutum nan gaba, wace irin alfarma za ka nema ko a nema a wajenka? Waɗannan duk abun dubawa ne idan muka yi la'akari da cewar duniya kanta is a small place. Ya kamata mu rage wulaƙanta juna, mu fahimci juna, mu zauna lafiya. Ko don rashin dawa muke zaune. Idan ba haka ba, mutum ya yi irin na Abdulmajid.
Sakaci da addu'a shine babban matsalar mu yanzu. Tsabar yadda muka sa duniya a gaba. Ya kamata mu dage da askar na safe da yamma don neman tsarin Allah akan dukkan wata azzalumar halitta. Zama ba kallabi, shiga bayi anyhow, yawan kiɗe-kiɗe a cikin gida daga safe har maraice, duk hanya ce ta gayyatar aljanu. Maraba da su da ba su kyakkyawan wajen zama a gidanka da jikinka. Jinjina ta musamman a gare ku ma'abota sauraron wannan channel tamu, musamman waɗanda suka kasance da bibiyar mu tun daga farkon wannan littafi mai suna Daga Taimako har zuwa ƙarshensa, kamar irinsu jarumin jaruman wannan channel tamu, wato Habib Idrisa da Sadiya Muhammad Bello, Queen Khalid, Fatima Fatima, Maryam Musa, Khadija Abdullahi, Fatima Jallo, Maryam Abdullahi, Muawiya Isa Waziri, Dr. Maryam Muhammad Alhassan, Mudassir Isa, Balkisu Muhammad, Habasiya Sallau, Halima Abdullahi, Habil Adam, Hassan Kawo Naka, Fadima Muhammad, Rabi'a Zakariya, Sa'adatu Hassan, Adam Umar, Yasmin Umar, Maryuma, Jamila Aujara da Adam Muhammad. Kai da dukkanin masoyanmu waɗanda suke bibiyar mu a kowane lokaci, da wanda ma na kira sunansu da wanda ma ban samu damar kiran sunan nasu ba, sai su min uzuri. Kada dai ku manta, comment ɗinku da liking ɗinku suna matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sankama muku da anto muku gami da mazgo muku waɗannan zafafan littattafai da zafi-zafinsu. Kada dai ku manta, ku yi hanzari, ku yi sauri, ku yi maza, kada a bar ku a baya wajen subscribing wannan channel namu mai suna El Najib Production, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun sauke wani sabon littafi a kan YouTube. Kada dai ku manta, ƙofar tambayoyi da shawarwari a buɗe take, sannan kuma domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Mun gode, sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.